إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Biyar da minti 10. 5 da minti 10. 5 da minti
ادعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan babban masallaci na Juma'a Tudun Wada 'Yan Lilo da ke nan birnin Kaduna. Kaduna, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yau idan ba ku manta ba, muna 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan, muna yau 17 ga watan 4, shekara ta 2021. Yau cikin amincewar Allah mun kai ziyara garin Zaria, inda muka kai ziyara fadar mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, ambasada Modibban Zazzau, da kansa ya shigar da mu fada. Muka kuma je muka jaddada mubaya'a ga mai martaba sarki. Muka yi wa sarki nasiha kuma muka ba shi shawarwari. Sarki ya karɓe mu hannu biyu, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya mana jawabai Shugabanci, jawabai na iyaye, jawabai na girma na masu martaba. Bayan nan ya sa aka kawo wata makeke alkyabba aka maka mu. Na kalli alarama na ce, to ni ma yau na zama wani ɗan ƙwarya ƙwaryan hakimi hakimi haka. Domin hakimai ma mai martaba sarki da yake ba da alkyabba a sa musu. To muna addu'a sarki Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya masa jagoranci, Allah ya sa shugabancinsa ya zama rahama ga al'ummar Zazzau baki ɗaya. Shi kuma Allah ya sa shugabanci ya zama sanadiyyar tafiyarsa aljanna ranar tashin kiyama. Bayan ziyara da aka kai mai martaba sarki, mun wuce masallacin Juma'a na Alhaji Haruna Danja da ke nan Gyalle su, inda dubban mata sun taru. Za ka ɗauka wa'azin ƙasa na mata ake yau a Zaria. Iya kallon ka mata ne cikin hijabi sun zo su ji maganar Allah, inda aka gabatar musu da wa'azi. Kuma na ga wani abu da ya ban sha'awa. Wannan masallaci na Alhaji Haruna Danja masallaci ne na tarihi. Duk wanda ya san tarihin Izala a jihar Kaduna, kai tarihin Izala a Najeriya ma ba a garin Zaria ba, ya san rawar da wannan masallaci ya taka wajen ƙarfafa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya gina wannan masallaci Alhaji Haruna Danja, Allah ka lulluɓe shi da rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka zuri'arsa albarka. Da kaga ginin masallacin kasan tun ba fara tsadar siminti da rodi aka gina shi, saboda gini ne irin na da wanda Bahaushe ke cewa mahadika ture. Sai dai gaskiyar magana, masallaci na buƙatar renovation da kwaskwarima. Bai kamata tarihi irin wannan a bar masallacin a halin da yake ciki ba. Abin da ya bani sha'awa na ga 'yan kwamitin masallaci sun ɗauki matakin renovating ɗin masallacin ya haskaka kamar yadda ya haska sunna. Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suke ba da gudunmuwa domin wannan aiki, Allah ka saka musu da alkhairi. Sannan ina kira ga dukkan wani mai kishin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ba da gudunmuwa a wannan masallaci da wannan aikin masallaci matuƙar yana da hali. 'Yan kwamitin masallaci sun tsara hanyoyin da za a ba su gudunmuwa. Duk wanda yake da hali ya ba da gudunmuwarsa domin kamar farfaɗo da tarihi ne. Muna so wannan masallaci mu ga an gyara shi kamar da ƙasar Saudiya ta gyara Masjidin Quba. To wannan masallaci haka muke so mu ga an gyara shi yadda tarihi zai maimaita kansa a ci gaba da bautar Allah madaukakin sarki a ciki. Allah ya gafartawa Sheikh Abubakar Imam Ikara, ya ƙara rayuwarsa yana karantarwa a wannan masallaci. Allah ka ƙara lulluɓe shi da rahama. Bayan mun kammala wannan ne muka juyo zuwa wato nan Kaduna. Mun shigo Kaduna misalin ƙarfe 3:30 haka. Na dai ƙarisa gida wajen misalin ƙarfe 4 saura. To da yake na fi alarama lafiya, shi yasa ni walfawar da ta gaggautawa farar farilla ne na wata zarce wajen tafsiri. Alarama sanda muka je za mu ɗauko shi, ba za ka ɗauka zai iya zuwa Zaria ba, amma da yake aikin addini ne za a yi, sai gashi Allah ya bashi sauƙi har ya warware. Yanzu ka kalle shi sai ka ɗauka wani sabon ango ne, ba za ka ɗauka da zai na shajarar majalar. To alarama ga mana inda muka kwana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Ku saurara ku gane wane ne ubangijin ku ya ku bayin Allah. A nan Allah ne da kansa yake sanar da mu wane ne shi. Duk labarin da zaka zo mana in ya ci karo da yadda Allah ya gaya mana, za mu yadda? Ba za mu yadda ba. Dan dai ba taɓa ganin Allah nan ne ba. Shi Allah shi yake gabatar da kansa da kansa. Ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard.
Shine Allah wannan wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyami, a cikin kwana 6. Jiya mun yi bayanin yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, kamar yadda nasosi Alƙur'ani suka bayyana. Allah sai ce sun mastawa alal arsh. Daga nan sai Allah ya daidaita alal arsh, a sama al'arshinsa. Istawa alal arsh, sai Allah ya daidaita ina? A sama al'arshinsa. Tambaya nan gurin, al'arshin Ubangiji a ina take? A Kaduna? A Abuja take? A ƙarƙashin ƙasa? A ina take? Al'arshin a sama take. To shi kuma Allah ya ce ya daidaita a sama ne. Kenan ina Allah yake? Shi Allah shi yake gaya mana da kansa. Sai ka samu wani ya sha bidiya ya koshe ce duk wannan bayanin da Allah ya yi, shi Allah bai gano inda yake ba, shi ya fi Allah sanin inda yake. Kana wala makana. Wai babu dama ka ce Allah yana ina? Yana sama. Lokacin da ne magana istiwa'in Ubangiji a Sokoto, za ka ɗauka Sokoto za ta kama da wuta, saboda bakon abu ne a wajensu. Da ka ce Allah yana sama, sai mutum ya ɗora hannu a kai ce sama za ta faɗo. Wai menene hujjar su? Wai ka ce Allah yana sama, ka yi wa Allah makani, shi kuma Allah bai da makani. Shi yasa sai suka ce Allah yana ko'ina. To ita ko'ina ɗin makani ce ko ba makani ba ce? An gudu ba tsira ba. Na faɗa muku kalmar istawa tana zuwa Ƙur'ani mai girma da siga guda uku. Takan yi ta'addi da ala kamar yadda ta zo a wannan aya. Takan yi ta'addi da ila kamar yadda ta zo cikin suratul Fussilat, sun mastawa ila samai.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Kun ga sai aka ce sun mastawa, sai aka ce ila samai. Kenan ila ita ta biyo bayan istawa. Saɓanin nan sun mastawa alal arsh, ala ita ce ta biyo bayan istawa. To ko ala ta biyo bayan ta ko ila ta biyo, ko kuma ya zama babu komai, kamar yadda aka ce walamma balaga ashuddahu wastawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Walamma balaga ashuddahu wastawa, ba ce ala ko ila ba, wastawa, full stop. Wannan shine sigogi guda uku da istawa take zuwa Qur'ani mai girma. Idan ta zo ta ce sun mastawa, ba a ƙara ala ko ila ba, kamar wannan aya, yana nuna cika da daidaita. Annabi Musa lokacin da ƙarfinsa ya cika, ya zama cikakken matashi. Idan ta zo da ila, sun mastawa ila samai, tana ba da ma'ana a ƙasu, nufi. Idan ta ce sun mastawa ala, ma'ana ƙwara ne take bayarwa, shine daidaita a saman abu. Wani zai ce to mun ji ya daidaita sama al'arshi, wani irin daidaita yi? Zaunawa yi ko har da ƙafafu ko kishin gida? Sai mu ce to ka zama ɗan bidiya, ka zama ɗan bidiya. Allah bai gaya mana wannan ba, wannan bai shafe mu. Da wannan bidiya da Imam Malik ya karanta wannan ayar, sai ce to faɗa mana yayi daidaita, kaifa stawa ala arshi. Imam Malik ya kalle shi ce al istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'a ma araka illa sahib al bid'a. Yace daidaito a harshen Larabci an ce an daidaita, kowa ya san me ake nufi. Yayi daidaita Allah bai gaya mana babu wanda ya sani. Imani da shi wajibi ne tunda Qur'ani ya kawo. Tambayar yaya daidaita wannan bid'a ce, domin Allah bai gaya mana ba, annabi bai gaya mana ba. Duk yadda Kai ɗin nan dan bid'a ne, sai inda ka je ba. Allah madaukin sarki a Qur'ani mai girma a surori guda bakwai ya gaya mana ya daidaita a sama al'arshi. Sura ta farko ita ce wannan sura, Suratul Araf, da Allah rama ya karanta mana. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Allah rama, daga nan sai Suratul Yunus. Allah ya sake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Kun ga wace ayar Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi, sai ya ce yughshi al-layla an-nahara. Wannan kuma da ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi, sai ya ce yudabbiru al-amra. A duk ayoyin da Allah ya faɗa maka kansa, kuma sai faɗa maka aikin da yake. Sura ta uku ita ce Suratul Ra'd. Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha.
الله الذي رفع السماوات والأرض، الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Allah madaukin sarki ce Allahu alladhi rafa'a samawati, Allah shine wanda ya ɗaukaka sammai bighairi amadin, ba tare da wani ginshiki da aka tallabe sama ba. Allah ya ce tarawnaha. Tarawnaha yana iya koma zuwa ga samawati, yana iya koma zuwa ga amadin. In ya koma zuwa ga samawati, Allah shine wanda ya ɗaukaka sammai, ga sunan kuna ganin su ba tare da ya sa ginshiki ba. In ya koma zuwa ga amal, Allah shi ya ɗaukaka sammai ba tare da wani ginshiki wanda kuke gani ya tallafe samman ba. An gane bambanci tsakanin fasara guda biyu? Sai Allah ya ce sun mastawa alal arsh, sannan sai ya daidaita a sama al'arsh. Allah ya faɗa mana sau nawa kenan? Sau uku. Na huɗu, Suratul Taha, Allah ya ce Ar-Rahman.
الرحمن على العرش استوى.
Allah ya ce Ar-Rahmanu shine Allah mai rahama. Alal arshi stawa, ya daidaita a saman al'arshinsa. Mun samu sura nawa? Sura huɗu. Sai sura ta biyar ita ce Suratul Furqan. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Ina jin kamar akwai wa bai da haka a cikin wannan aya.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayy, idan zaka dogara ka dogara ga rayayye, allazi la yamutu, wanda bai mutuwa. Kaga wanda ya dogara ga shugaban kasa ya shiga matsala. Ko alhayy allazi la yamutu. Wanda ya dogara ga minista ya shiga matsala. Ka dogara ga alhayy allazi ya mutu. In ka dogara da gwamna ka shiga matsala. In ka dogara da mai martaba ka shiga matsala. In ka dogara da Alhaji babba ka shiga matsala. Alhayy allazi ya mutu. Ha? In ka dogara da aka maka Allah ka shiga matsala. In ka dogara ga wali, ka shiga matsala, domin allazi ya mutu. Shehu. In kana so ka dogara, ka dogara ga alhayy allazi la yamutu, rayayye wanda bai mutuwa shine Allah. Kun ji wanda muka riƙe muke zaune lafiya.
Allah ya ce wasabbih bihamdi, sannan ka yi tasbihi, tasbihi din kuma ka masa farau-farau da tahmidi, ka sirka shi da godiya ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Shi Allah ya isa ya ba bayi gaba ɗaya labari saboda ilimi da yake da shi akan zunuban su, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda. Ya ka karanta da su? Allazi khalaqa samawati wal arda. A karanta mana ita daidai.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Yayi alarama allazi.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Sai Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da ke wanda ke tsakanin sama da ƙasa, fi sittati ayyami, a cikin kwanaki guda shida. Bayan ya gama wannan aikin, sun mastawa ala arsh, sannan ya daidaita a sama al'arshi. Ya daidaita ina? A sama al'arshi. Allah dama a sama al'arshi ya daidaita. Allah ka gafarta mana. Kenan wannan ayar ma Allah ya faɗa mana ina ya daidaita? A sama. Mun samu aya nawa? Biyar. To ana rama akwai aya ta shida, suratul sajada. Ita ce Allahu lazi.
الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Shi ma akwai ma bainahuma.
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون؟
Allahu akbar. Allah ya ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa fi sittati ayyami, a cikin kwanaki guda shida. Thumma stawa ala arsh. Sannan ya daidaita a saman al'arshi. Kina ina ya daidaita? Sama al'arshi. Allah ya ce malakum min dunihi min waliyyin wala shafi. Ko Allah ba ku da wani mai ceto in kun saba wa Allah kun shirka da ya isa ya cece ku a lahira daga wuce kai ku aljanna. Ba wai sai mahaifinka ya rasu ne ranar 3 ga wata kawai shi kenan su malama su dogon carbi. Sai ya ce ai akwai buƙatar a ceto shi. Za a masa fidda'u fansa, za a fanso shi. Ani ka zo ka ce wa babana za ka masa fidda'u ka fanso shi, farko dai zai riƙe ka. Ya kai ka san yana wuta da har kai yanzu ka zo sannan ka fanso shi kai wa? Who are you? Akwai buƙatar kai bayani. Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi'a. Allah ya ce afala tatazakkaru. Ba kwa wasuwa ne, ba kwa tunani, ba ku daidaita a sama al'arshi. Suratul Hadid shine na bakwai. Huwa allazi
هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يعلم منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Kai in baka san Allah ba kai asara.
وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Sammai da ƙasa a cikin kwanaki guda shida, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita a sama al'arshi. Sau bakwai Allah ya ce ya daidaita ina? A saman al'arshi. Mai faɗin wannan magana shine Allah. Ya ce ya alamu ma ya liju fil ardi, duk abin da ya shiga cikin ƙasa Allah ya san shi. Duk ruwan sama da ya faɗo daga sama ya shiga ƙasa Allah ya san shi. Yana da lissafin riɗili nawa ya sauko daga sama ya shiga cikin ƙasa. Allah ya san wannan. Cikin ƙasa ya alamu ma ya liju fil ardi, duk wani abu da zai shiga ƙasa Allah ya san shi. Wa ma yakhruju minha, rai, man fetur, ha? Kuza, zinari, lu'lu'u, azurfa, duk wani abu wanda daga ƙasa ake fito shi Allah ya san shi. Wa ma yanzilu minas sama'i, duk abin da ke saukowa daga sama. Idan aka yi ruwan sama, ɗigo nawa ya sauko daga.
Nawa suka sauko daga sama zuwa ƙasa Allah ya san su. Banda Allah, wace kwamfuta za ta iya riƙe lissafin mala'ikun da suka sauko daga sama zuwa ƙasa? Kowane bawa akwai mala'ikun da ke tare da shi, kowane wanda ke rikodin ayyukansa, akwai mala'iku da ke kai komo da safara sanya su, amma duk mala'ikan da ya sauko Allah ya san mala'ikan da ya sauko. Wa ma ya arju fiha, duk abin da ya tattaka zuwa sama Allah ya san shi. Mala'ika nawa suka bar ƙasa suka haura zuwa sama gaba ɗaya Allah ya san su. Amma da Allah ku faɗa mun me wannan ilimi. Me wannan ilimi zai zama bai san kansa ba. Yace sun mastawa ala arsh. To ku saurara ku shi. Me yasa ƴan bidiya suka makale cewa ba sai da Allah yana sama ba? Menene hujjar su da suka makale? Dalilai guda biyu. Dalili na farko, dalilin son zuciya. Dalili na uku, wasu ayoyi da suka yi wa mummunan fahimta. Menene dalili na son zuciya? Sun faɗa wa almajiransa suna ganin Allah. Su manya. Sun faɗa wa almajiransa suna ganin wa? To wanda ya ce yana ganin Allah, kaga dole ku rikici da shi. Kamin ya gamsar da kai yana ganin Allah, sai ya fara gamsar da kai ba a sama Allah yake ba, Allah yana ko'ina. Kaga in ya ce sun haɗu da Allah kwanar anguwarsu, za ka yi kaɗai tashi? Ba za ka yi kaɗai tashi, kai ka da Allah yana ko'ina. Shi yasa ba su yadda annabi ya rasu. Duk ayoyin da Alƙur'ani mai girma suka tabbatar da rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yadda ba, sai dai su ce annabi ya faru. Dan sun ce suna gamuwa da annabi, suna yin harkoki tare. Kenan dole su dasa maka wacce aƙida kafin wannan aƙida ta biyu ta samu gindin zama. Wallahi akwai wanda almajiransa suka zo wajensa ba a wani wuri ba a nan birnin Kano. Ya kalle su ya ce ba ku da rabo, ba ku da rabo. Yanzu nan sai na ya Rasulullahi ya bar gidan nan. Tare da shi muka ci abinci. Na fito dumame na zan fara ci sai gashi daidai can ya tsaya. Dama nan gidan gidansa ne ya saba zuwa. Zan ɗauki abin wai ka ji wata shiga ta kuma wai shi annabin ne gani. Ya tare da shi muka ci. Da kun zo da wuri da kun ci abinci tare da sayyidina ya Rasulullahi. Amma da yanzu ba matsala, ga abin da ya saura nan ku je ku siɗe. Sai aka fara kokowa. Kai, ranar kula ta gaba layi. Langa ta ga tsiya a ranar. Haka aka rinka kokowa ana taɗaɗta. Ko kwanan nan na ga wani ya ce shi ma annabi ya kawo masa ziyara, ya same shi a gindin wata bishiya mai kama da alileba. Ya sa kaya irin na mutanen Sudan. Wanda magana ke gamu tana nan tana yawo a social media. Annabi ya zo ya sake tuna mana yake cewa kar mu tsallake mu fasara ƙarshen ayar ba. Wannan bidiya ce to ai da ya zo wurin shi kansa bai san abu bai sai ya tsallaka. To ba tsallaka ba. Musa da rama daga Kano yake ya san mutane. Ya daɗe yana buga wannan shi. Ayoyin akwai wannan da Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To ya zaka ce Allah yana sama bayan Allah ya ce yana tare da ku duk inda kuke? Jos yana Plateau yana kun gane karatu? Suka ce a suratul Taha ga Annabi Musa da Haruna za su je Masar su yi Fir'auna wa'azi.
ظهرا.
Allah ya ce la takafa, kar ku ji tsoro ko biyu, inna ni ma'akum, ina tare da ku. To ya za a ce yana sama? Ga aya.
ترى أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا ثم ينبئهم بما عملوا.
Min najwa salasati guda uku illa huwa rabi'uhum, ba ce Allah ne na huɗu su. Suka ce to kina Allah yana kuma in dai duk duniya duk inda mutum uku suka haɗu Allah ne na huɗu. Wala kamsatin, ba inda mutane biyar za su haɗu illa huwa salisuhum, ba ce Allah shine na shida. Ashe yana ko ina. Wala akthar, ko suka wuce mutum shida, illa huwa ma'ahum, face yana tare da su aina ma kanu, duk inda suka kasance kenan Allah yana ko ina. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, sannan zai ba su labarin abin da suka ce. To wannan ayoyin da suka makale, to inda suka kuskure shi ne ƙarshen aya shi yake isar da saƙon da aya take isarwa. A nan gurin da Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Saboda kawai ne ɗauka da zatin sai yake tare da ku. Sai ce wallahu bima ta'maluna basir, bi basarihi la bi zatihi. Yana tare da ku duk inda kuke da ganinsa ba da zatinsa. An gane karatu? Wacce aya da ya ce la takafa bi zatihi wa'ara, ina ji ina gani. Kenan la takafa innani ma'akuma bi sam'i wa basari, da gani na da ji. Na'am, menene sunanki? Dama ce sunanki Aisha ko da wani suna ake kiranki da shi? Da sunanta Yetu, amma yanzu bayan ta karɓi kalmar shahada ta canza zuwa me? Zuwa Aisha. Kin ɗauko babban suna, Allah ya saka. Na'am, an ba ta kalmar shahada? Ba ba ta kalmar shahada ba yanzu? La ilaha
La
ilaha
ilaha
illallah
illallah
illallah. Mai ta ki ce ashhadu,
la ilaha ashhadu
ki ce ashhadu an la ilaha
an la ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan
rasulullahi.
rasulullah.
Shikenan yi. Na'am, sai a je a fara faɗa mata menene ya kamata ta yi a matsayin ta na musulma. Sannan in an samu wacce za ta musulunta, a gaggauta ba ta kalmar shahada. A gaggauta me? A ba shi kalmar shahada, saboda rayuwa ba ta da me? Ba ta da tabbas. Sai a tsaya jinkiri ba ba shi kalmar shahada ba. In wani abu ya gita Allah ya masa kamin a ba shi kalmar shahada an cutar da shi. Allah ka gafarta. Wanda bai karɓar kalmar shahada ya zo a yanke kurbar sallar juma'a, a ba shi me? A ba shi kalmar shahada. Allah ta'ala ya samu dace. A wancan aya ta cikin suratul mujadala da Allah madaukin sarki ya ce mutane za su gana yana tare da su a duk inda suke. Ƙarshen ayar sai Allah ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Ai wa huwa ma'ahum aina ma kanu bi risala. Ya ce Allah yana saman al'arshin sa bi zatihi, amma wa huwa fi kulli makanin bi maza bi ilmihi. Amma yana kowane wuri da iliminsa, babu inda yake boyuwa ilimin Allah. Amma dai Allah ya daidaita ne a saman al'arshinsa. Ina fata mun gane wannan. Wannan ita ce aqida ta wa Ahlus sunna wal jama'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani ya zo wajensa yana so ya yanta baiwa, amma yana so ya tabbatar da musulma ce ko ba musulma ba ce, tana da imani ko ba ta da imani, domin Qur'ani ya ce fatahriru raqabatin mu'mina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo tambayar da ya fara yi, ya ce aina Allah, ina Allah yake? Wannan baiwar ta daga kai ta kalli sama, ta yi nuni fi sama, Allah yana sama. Annabi ya ce ni kuma waye? Ta ce kai ko manzan Allah ne. Nan take Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kalli mai baiwar ya ce itiqha fa innaha mu'mina, ka yanta wannan baiwar mu'mina ce. Kenan duk mumini ya yi da Allah yana ina, ya yi da Allah madaukakin sarki yana sa. Wannan ita ce aƙida ta dukkan mai imani. Kuma ba shi zai baka mamaki ba.
Ko dan bid'a ya yi da an yi Isra'i da manzon Allah da Miraji. Ko ba sa karanta wannan a ranar Maulidi? Bayan annabi an je da shi Baitul Maqdis, daga nan ina aka wuce da shi? Ran Maulidi zaka tana karantawa. Daga nan aka wuce da shi sama ta ɗaya, aka kwankwasa aka ce waye ne? Jibrilu ya ce ni ne Jibrilu. Kai da waye? Ce da Muhammadu. An yi aika zuwa gare shi ne ƙwarai da gaske, an yi aika zuwa gare shi, sai aka buɗe suka wuce sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Daga nan aka wuce suka je Sidratul Muntaha. Daga nan Jibril ya ce to ni iya fawa ta iya nan ne, daga nan ba dama in wuce, sai dai ka wuce kai kadai. Daga nan ya wuce. Wai tambaya, wajen waye je? Ba ku an samu wajen Ubangiji ne. Aka ba shi me? Salloli guda nawa? Guda 50 aka ba shi. Waye ba shi? Allah ya ba shi. Ya juyo akan hanyarsa ta dawowa, ya samu Annabi Musa, ya ce mai Ubangiji ya baka jama'ar gasu? Ya ce salloli guda 50. Ya ce sun yawa, ba za su iya ba, an jarrabi mutane na Bani Isra'ila sun kasa, koma a rage maka. Annabi ya sake komawa sama, wajen wa? Aka rage guda biyar. Ya sake dawowa wajen wa? Ya ce koma a ƙara ragewa. Ya sake komawa wajen wa? Aka rage guda biyar. Ya sake dawowa, ya ce koma, ya ƙara komawa sama, wajen wa? Ana ragewa biyar biyar har sallolin suka koma guda biyar. Annabi Musa ya ce koma a rage. Ya ce gaskiya ina jin kunyar Ubangiji na zo, zan iya komawa ba. Kenan da yake komawa wajen wa yake zuwa? Wajen ubangijinsa. Sannan aka dawo da shi na ƙasa a Madina da salloli guda biyar. Ya je ya karɓo wajen wa? Wajen Ubangiji. Duk malamin bidiya sai ya gama karanta maka wannan cikin karamo mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Maulidi. Washe gari kuma da an ce annabi na Allah yana sama, ya ce a'a, bai sama, bai sama. Wannan akwai tuka da warwara ce da wanda za ka gane son zuciya ne. Ba nan zai baka haushi ba kuma sai zai addu'a. In zai addu'a wa zai roƙa? In zai roƙi Allah yake? Aka na makalla ba ka miƙa wa hannu. Ta ba kai daina sama. Tun da ba kai daina sama, don ka miƙa hannu zuwa sama? Tun da yana koyi na ya kawai sai kai haka. To yana koyi. Ashe kare kake munafikin Allah, ka san yana sama. Sai yasa da zaka roƙe shi. Rabbana. Dan kokowa ma da aka yi kokowa ya kayar, ya ce da na yi koli koli da shi sai da nuna wa Allah sannan ya san dan kokowa ya san ina Allah yake, ina Allah yake. Sannan sama ne ɗaukaka ko ƙasa? Da ce kana sama, da ce kana ƙasa, wanne aka fi ɗaukaka ka? Wanne ya ƙara baka daraja? Sama. Waccan aƙidar ta suna haɗuwa da Allah suna ganawa, ita suke so su kare. Shi yasa suka bijirewa dukkan nasosin da Alƙur'ani mai girma ya tabbata. Allah ayoyi sun fi shuri masaki a Ƙur'ani mai girma da ya faɗa wa duniya yana sama. Allah rama surata Tabara. Allah ya ce a amintu.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Allah madaukin sarki ya ce a amintu man fi sama. Man fi sama. Wane ne man fi sama? Wane ne ya ce fi sama? Allah ya ce amintum man fi sama. Ba ma ya ta biyu, am amintum man fi sama.
أم أمنتم من في السماء
Cikin sama, kun amince wanda yake sama an yursil alaikum hasiba, ya muku ruwan duwatsu daga sama? Wane ne mafi sama? Ilaihi yas'alul kalimu tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Daɗaɗan kalmomi, zikirori da ake yi, Allah ya ce ilaihi yas'adu, zuwa gare shi ne suke hauhawa. In an ce za a je wajen ka, an hauhau, an hauhau, sama kake ko ƙasa kake? Tarujul mala'ikatu war ruhu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku har da Jibrilu suna tattakawa zuwa gare shi, suna tattakawa, suna hauhawa zuwa gare shi. Kenan yana sama ko yana ƙasa? Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده.
Allah ya ce huwa al-qahir, shine mai rinjaye, fawqa ibadihi, saman bayinsa. Kenan a sama yake ko a ƙasa yake? Allah ya ce fawqa ibadihi, kai kace ta
آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Shine wanda yake gwada muku ayoyinsa, sannan yana sauko muku da arziki daga sama. Kenan a sama yake ko a ƙasa yake? Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yana shiryawa tare da jujjuya lamuran min as-sama'i ila bil ayati ba zai gane alqur'ani ba. Allah ya ce min as-sama'i ila ayi ila al-ard. Yakafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من
Yakafuna rabbahum min fawqihim. Wai hal maganin da Allah yake? Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Godiya ta tabbata ga wanda ya saukar da littafi zuwa ga bawansa, shine Annabi Muhammad. Anzala, ya saukar. An ce ka saukar daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tabarakallazi nazzala al-furqana. Albarkatunsa sun yawaita. Wannan Allah da ya sassaukar da littafin nan mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya don ya zama wa'azi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wa kenan? Allah ya saukar ga Annabi Muhammad. In an ce an sassaukar daga sama zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Kenan Ubangiji yana ina? Wai wani malami suke rigima da matar shi, ya fushi baya mata magana. To da yake tana da ilimi, da ya fita kamin ya dawo ta gyara gida, ta goge ko ina, ta sa turaren wuta, ta shirya masa abinci mai daɗi, ta ajiye mishi. Ya zo yana cin abinci, yana so ya santi, yana tsoron ya magana. Ya ce ba za dai a huce ba, fushin ba za a fasa ba, an ci gaba ne. Ya shiga ɗaki ya samu ta gyara gado, ta sa turaren wuta. Ya kwanta, ya miƙe, ya babbaje, wani daɗi ya kama shi. Ya ce na san magani ta, wai so take in huce, ba za ta yi a huce ba. Rigima tana nan. Ta shiga ban ɗaki tana wanka, wani ya ƙara bata haushi, sai ya sauko ya kwanta ƙasa. Ba zai ma kwanta kan gadon ba. Bata ce komai ba, ta sheƙa wanka, ta zo ta shafa turare, ta ɗan sa wani kaya mai jan hankali, ta sha ado, ga dangwale goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi, ga ta zo ta kewaya shi, ya ji wani ƙanshi ya zagaye shi hakan nan. Ta hau kan gado ta kwanta. Yana kwance ƙasa yana jin wani ƙanshi na saukowa daga kan gado. Ya tashi ya hau kan gado, za a abun kunya. Sai ba zan da ya hau kan gadon ba. Can ya ɗauka ta yi bacci, Sai ya tashi sannan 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 a hankali sai ya haye kan gado. Ashe ba ta yi bacci ba. Yana hawa kan gado. Sai na ce, a ka huce ne ka hau kan gadon? Ya ce ke saurara, ba na son rashin mutunci. Wa ya gaya miki hawa ne? Ba hawa kai ba? To ya kai ka zama ga ka kan gadon ba hawa kai ba? Ya ce to in dole sai an gaya miki ba hawa ne, faɗuwa ne. Wai faɗuwa ya kan gadon. Ya ce ba gane faɗuwa kai ba. Dama shi ana faɗuwa daga ƙasa zuwa sama. Ai na ɗauka faɗuwa kai sai dai daga sama zuwa ina? Zuwa ƙasa, babu yadda za a faɗo daga. To yana ji abin da yan bidiya suka kira. Allah ya ce ya saukar, ya sassaukar. Wai amma duk da haka ba su daga sama aka yi zuwa ƙasa ba. To daga ina zuwa ina aka yi? Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk aqida da ba wannan ba aqida ce ta bid'a. Aqida ce ta me? Ta bid'a. Ita ce aqidar Qur'ani, ita ce aqidar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce aqidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce aqidar sahabbansa, ita ce aqidar Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da matan manzon Allah da ƴaƴansa da jikokinsu da duk wani mutumin ƙwarai da aka yi a duniya, wannan ita ce aqidar su. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce sun mastawa alal arsh, sai ya ce yughshi laylan nahar. Allah a cikin ikonsa, da muna cikin yini, kamin an jima kuma dare sai ya zo ya lulluɓe me? Ya lulluɓe yini, sai kuma koma cikin yini. Shi ne ina ya je, daren ina ya zauna ya jira yini, yanzu kuma shi daren ya zo. Wala ya sani sai Allah. Idan ana cikin duhun dare, can kuma sai gari ya yi me? Sai ya waye, sai yini ya yi me? Sai yini ya zo. Idan yini ya zo, sai ka nemi dare ka rasa, kuma gari ya koma tangaram. Daren ya nemo yini ya lulluɓe shi, yini ya nemo dare ya me? Ya lulluɓe shi, shine dulubu hasita. Allah ya ce wa shamsu wal qamar, da rana da wata, wan nujum, da taurari da kuke gani nan gaba ɗayan su, Allah ya ce musakhkharatin bi amri, horarru ne da umarnin Ubangiji. Allah madaukin sarki shine ya hore su a sararin samaniya muke cin moriya. Rana ta haska mana mu samu duminta, ta haska mana tsirrai su samu hasken rana, jikinmu yana buƙatar hasken rana, muna buƙatar ganin haske, abinci kamin ya yi yana buƙatar hasken rana. Ga rana Allah ya ba mu, ya ajiye mana inda za ta amfane mu ba inda za ta cutar da mu ba. Wata da haskensa da sanyinsa Allah ya sa mana shi a cikin dare. Taurari su yi wa sama ado, duniyar ta baka sha'awa. Sannan idan kai batan kai a cikin teku, su za ka yi amfani da su ka gane ina ne gabar, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. Hatta wuraren da ake yin alƙibla ta masallatai, malamai suka yi amfani da tauraruwa domin su gane ina ne ƙibla take. Shine wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri. Sai Allah ya ce ala, wannan tambihi ne Allah yake gaban ku saurara. Lahul khalqu, duk halitta daga gani ta Allah ce. Duk halitta daga gani ta waye? Ta Allah ce. Duk abin da gani a duniya Allah ya halicce shi. Ba mai iya halitta ban da shi. Shi yasa ya ce a faman ya khaluqu kamar la ya khaluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah ya ce a faman ya khluqu, yanzu wanda yake iya yin halitta shine Allah, kamar la ya khluqu, zai yi daidai da wanda bai iya yin halitta, shine duk wani abin bauta ba Allah ba. Duk wani abin bauta a duniya bai iya yin halitta, ko kwan kaza bai iya halitta ba. Sai wa? Sai Allah. Tunda shi ne ya halitta, to wal amru, shi kadai zai ba halitta umarni. Wasu da kun gane karatu. Shine alalahul khalqu wal amr. In kana so ka ba da umarni, ka shar'anta wa mutane shari'a, ka shar'anta musu addini, Allah ya ce a gaya maka ka je ka halicci mutanen tukuna sannan ka kakaba musu wannan umarni. Amma waɗannan bayin shi ya halicce su, tunda shi ya halicce su, sai ya shar'anta musu shari'a sai shi. Shine lahul khalqu wal amr.
Je ka halitta sai ka ba da umarni. Amma wannan halitta waye? Halitta Allah ce, shi zai faɗa musu yadda za a yi. Shi yasa ba mai shar'anta addini sai Allah madaukakin sarki. Ba mai halattawa sai wa? Allah. Ba mai haramtawa sai wa? Allah. Ba mai cewa ayi kaza ya zama ibada sai wa? Sai Allah. Wani zai ce, to gwamnoni idan suka yi doka fa, sarakuna idan suka yi doka fa? A waɗannan su ake cewa ulul amr. Allah ya yarda su ba da umarni, amma sharɗi umarnin kar ya ci karo da umarnin Allah, kar ya ci karo da umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babanka zai iya baka umarni, amma kar ya ci karo da umarnin wa? Allah. Kar ya ci karo da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamin ka zai iya baka umarni, oganka wajen aiki zai iya baka umarni, amma umarnin kar ya ci karo da umarnin Allah, kar ya ci karo da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zai ba da umarnin da ya ci karo da na Allah da na Annabi, to sai ya je ya yi halittar sannan ya ba da. Wannan dai halittar Allah ce. Ala lahul khalqu wal amr. Ba sai da ko an gane karatu. Allah ya ce tabarakallah, albarkatunsa Allah sun yawaita, ba mu iya lissafa su. Rabbul alamin, wanda shine ubangijin talibai. Allah ka gafarta mana. Daga cikin manyan baki da suka halarci majalisin mu yau akwai Alhaji Rabi'u Muhammad, ciyaman na kwamitin masallaci, muna masa maraba da zuwa wannan wuri. Akwai Alhaji Jamilu Aliyu DPR, yana daga cikin wanda suka halarci wannan masallaci, muna musu maraba. To a saurara ga wata muhimmiyar sanarwa. Shugaban ƙungiya na jihar Kaduna, Alhaji Adamu Ibrahim, yana sanar da al'umma cewa idan Allah ya kai mu gobe Lahadi 6 ga watan Ramadan 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 2021, za a fara kaddamar da neman gudunmuwar marayu na wannan shekara. Muna so a fara nema da wuri domin marayu da za a ba kyallaye da yadudduka da turame na atamfa ya zama za su iya samun tela ya ɗinka musu su iya sawa a ranar sallah. Wannan yasa muke so a fara ba da gudunmuwar da wuri. Saboda haka ya ku bayin Allah, shekarar da ta gabata an tallafa wa marayu da adadin su ya kai sama da maraya 50,000. Bana ya zuwa yanzu kwamitin marayu sun yi rijistar marayu maraya da suka kai 70,000. Allah ka ba mu ikon tallafa wa wayannan marayu 70,000 gaba ɗayansu. In Allah ya kai mu gobe da yardar Allah za mu fara buɗe wannan gidauniya ta tallafa wa marayu. Duk da cewa wasu tuni sun yi riga malam masallaci sun fara aiko da gudunmawa a asusun marayu. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Nura. Yusuf, Yusuf Gawa, inda kun bari kowa ya ja nashi da zai. Ai duk sun hawa da Yusuf. Waye su san mic ɗin shi ya cire? Waye su san mic ɗin shi ya cire?